Shin ko kun san cewa kisan kiyashin da ƙasar Isra'ila ke wa Falastinawa shiryayyen al'amari ne? Sun riga da sun tsara shirinsu tun da daɗewa na shafe Falastinawa a babin duniya. Akwai wani shiri da suke kira Plan Dalet. Shiri ne da sojojin Yahudawan Sahayoniya suka aiwatar a lokacin yaƙin basasar Falastinu a shekarar 1948 domin mamaye yankunan Falastinu ta ƙarfin tsiya da kuma kafa ƙasar Yahudawa. Shugaban hukumar Yahudawa kuma Prime Minister ƙasar Isra'ila na farko, David Ben Gurion, tare da taimakon hukumar mayaƙan Yahudawan Sahayoniya ne suka zauna suka tsara wannan shiri tare da aiwatar da shi a ranar 10 ga watan Maris shekarar 1948. Shirin Plan Dalet dai shiri ne da ya ƙunshi karɓe ikon Falastinawa ta ƙarfin tsiya don kafa ƙasar Yahudawa tare da kare al'ummarta da ke ciki da wajen ƙasar Isra'ila. Haka zalika, duk yaƙin da suka gwabza da ƙasashen Larabawa a baya sun riga da sun tsara a cikin wannan shiri. Shugaban hukumar tsaron ƙasar Isra'ila na shekarar 1955 mai suna Yehoshaphat Harkabi ya bayyana cewa shirin Plan Dalet ya yi kira ne da mamaye garuruwa da ƙauyukan Larabawa a ciki da kan iyakokin da aka ware wa ƙasar Isra'ila a cikin shirin Majalisar Ɗinkin Duniya. Za su kori Larabawan Falastini da ƙauyukansu, idan kuma ba su yi tirjiya ba za su basu, amma za su kasance a ƙarƙashin mulkin soja. Wannan shiri na Plan Dalet ya jawo cece-kuce a tsakanin masana tarihi. Wasu masana tarihin sun bayyana cewa shirin Plan Dalet shiri ne da ya ƙunshi ayyukan tsaron ƙasar Isra'ila. Wasu masana tarihin kuma sun bayyana cewa idan aka natsa cikin wannan shiri na Plan Dalet, gaba ɗaya yi magana ne akan shafa irin Falastinawa a doron ƙasa. Gabaki ɗaya shugabannin ƙasar Falastinu na yanzu munafukai ne, san duniya, cin hanci da rashawa da ya riga cika musu ido. Su ne ke zama a gabar tekun Jordan. Idan kuka duba a lokacin da aka fara wannan rikici, ba cika taɓa wancan yankin ba saboda yarjejeniya aka kulla da shugabannin Falastinu da kuma shugabannin ƙasar Isra'ila. Za a basu su yi abin da suke so, sannan kuma su ringa cika musu aljihunansu. Ko me kuka gani suna yi a halin yanzu na kare ƙasar Falastinu, ga baki ɗayan munafunci ne a zuciyarsu, kuma ba haka yake ba. Domin akwai wani lokaci da shugaban ƙasar Falastinu na yanzu, Mahmud Abbas, ya taɓa fitowa bainar jama'a ya bayyana cewa ƙungiyar Hamas ko kaɗan bata da wani haɗi da ƙasar Falastinu, kuma ya soke su akan ayyukansu. To yanzu dai mu aje wannan labari a gefe domin labari ne mai zaman kanshi. Mu dawo kan halin da ake ciki a yanzu. A yau Juma'a 23 ga watan Nuwamba shekarar 2023, ina tafi da wasu ingantattun labarai da suka shafi wannan yaƙi da ma wanda ba su shafa ba. A cikin bidiyon mu na yau za ku ji cewa ƙasar South Africa ta katse duk wata mu'amala da ƙasar Isra'ila a sanadiyar wannan yaƙi. Za ku ji cewa sojojin ƙasar Isra'ila sun kama wasu manyan ma'aikatan Al-Shifa. Za ku ji cewa sojojin ƙasar Isra'ila sun ci gaba da kai hare-haren su a gabashi da arewacin Gaza. Akwai wani hari da suka kai a wata makaranta da ke da mu'amala da Majalisar Ɗinkin Duniya a sansanonin 'yan gudun hijira da ke yankin arewaci, duk da cewa sun kulle yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsu. Haka zalika za ku ji cewa Najeriya na shirin warware mu'amalarta da ƙasashen yamma yayin da take ƙoƙarin shiga ƙungiyar BRICS. 'Yan majalisun dokokin ƙasar Afirka ta Kudu sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurin neman rufe ofishin jakadancin ƙasar Isra'ila da ke Pretoria a ƙasar, tare da dakatar da duk wasu hulɗoɗin diflomasiya a yayin da ake takun saƙa a tsakanin ƙasashen biyu a sakamakon hare-haren da ƙasar Isra'ila ke kaiwa zirin Gaza. Ya bayyana a fili wannan ƙuduri dai an kawo shi ne da amincewar shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa. Ƙudurin ya nemi a rufe ofishin jakadancin ƙasar Isra'ila da ke ƙasar, haɗi da kora jakadan ƙasar na Isra'ila gida, tare da dakatar da duk wata mu'amalar diflomasiya har sai an cimma matsayin tsagaita wuta a wannan yaƙi da suke a tsakaninsu. Wannan ƙuduri dai an aiwatar da shi ne a ranar Talata, inda aka samu goyon bayan 'yan majalisu 248, 'yan majalisu 91 kuma suka ƙi amincewa da wannan ƙuduri. Jam'iyyar adawa ta Economic Freedom Fighters, wanda Julius Malema ke jagoranta, ce ta kawo wannan ƙuduri, inda ta samu goyon baya daga jam'iyyar African National Congress tare da samun adawa daga fararen fata da ke goyon bayan ƙasar Isra'ila. Dama can shi kanshi shugaban ƙasar na South Africa, Cyril Ramaphosa, ya caccaki ƙasar Isra'ila, inda ya zarge ta da aikata laifukan yaƙi tare da kisan ƙare dangi. Wani likita da ke aiki a asibitin Al-Shifa da ke Gaza ya bayyana wa manema labarai cewa sojojin ƙasar Isra'ila sun kama babban daraktan wannan cibiya tare da wasu ma'aikatan lafiya da ke wannan asibiti a jiya Alhamis. Sunan nan babban dakta dai Muhammad Abu Salmiya, an kama shi ne tare da wasu likitocin da ba a bayyana sunayensu ba. Wani rahoto da kafar yaɗa labarai ta kan ta fitar ta bayyana cewa jami'an leƙen asiri na ƙasar Isra'ila ne da sojojin ƙasar Isra'ila suka haɗa kai wajen kama wannan likitoci ba don komai ba sai don su musu tambayoyi. Sojojin ƙasar Isra'ila dai sun bayyana cewa sun kama wannan likita ne akan hanyarsa na zuwa kudancin Gaza. Ƙungiyar Hamas ta bayyana cewa akalla mutane 30 ne suka rasa rayukansu A sakamakon wani sabon hari da sojojin ƙasar Isra'ila suka kai a jiya akan wata makaranta da ke da alaƙa da Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kusa da sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza. Harin dai ya zo ne a daidai lokacin da yarjejeniyarsa ta tsagaita wuta ke gab da fara aiki. A jiya Alhamis dai ma'aikatar lafiya ta Gaza ta tabbatar da wannan rahoto da ƙungiyar Hamas ta fitar. Duk dai a jiyan da sojojin ƙasar Isra'ila sun ƙara kai wasu sabbin hare-haren akan asibitin Indonesia da ke arewacin Gaza. Ashraf Al-Qudra, mai magana da yawun ma'aikatar lafiyar Gaza, ya bayyana cewa wannan asibiti na Indonesia ya shiga cikin wani hali na ruwan bama-bamai daga sojojin ƙasar Isra'ila. Haka zalika ya ƙara da cewa sama da majinyata 200 da ma'aikatan lafiya haɗi da 'yan gudun hijira ne ke tsare a wani asibiti da ake kira Bet Lahiya da ke ƙarƙashin ƙawanyar sojojin ƙasar Isra'ila a arewacin na Gaza. Ta gefe guda kuma, jiragen yaƙin ƙasar Isra'ila sun kai wani hari a unguwar Sheikh Nasir da ke Khan Yunis a kudancin Gaza, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane biyar tare da jikkata da dama. Kazalika rahotanni sun bayyana cewa kimanin mutane 10 ne suka rasa rayukansu a sakamakon wani hari da sojojin ƙasar Isra'ila suka kai akan wani gida da ke unguwar Sheikh Radwan a arewacin Gaza, kuma sun kashe wani yaro ɗan shekara 12 a gaɓar tekun Jordan. Duk dai a jiya ne suka yi wannan aika-aika. Yayin da yarjejeniyar tasu za ta fara aiki da misalin ƙarfe 7 na safiyar yau Juma'a, wanda ya daidai da ƙarfe 5 agogon GMT. Idan aka haɗa wancan lissafin matattun Falastinawa na baya da na jiya, zai tasamma mutane 14,300, wanda kaɗan ya rage lissafin ya daidai da wancan kisan kiyashin da suka yi na baya kafin wannan, inda suka kashe kimanin mutane 15,000. Babban jami'in diplomasiyar ƙasar Iran Hussein Amir Abdollahian ya gana da shugaban ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon Hassan Nasrallah a wani guri da ke ƙasar Lebanon da ba a bayyana sunan shi ba, inda suka tattauna akan kawo ƙarshen yaƙin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Haka zalika sun bayyana cewa sun yi matuƙar maraba da wannan yarjejeniya da aka kulla a tsakanin ɓangarorin guda biyu. A ranar Laraba ne Hussein Amir ya shaida wata gidan jarida da ake kira Maidin da ke da tushe a nan birnin Beirut din cewa idan har ba tsagaita da wuta ba a wannan yaƙi, to babu shakka zai jawo sauran ƙasashen Larabawan cikin sa. An kuma tabbatar da cewa Hussein Amir ya bar birnin Beirut zuwa birnin Doha da ke ƙasar Qatar bayan ya gama ganawa da shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah a jiya Alhamis. Ƙungiyar Hezbollah da ta kasance babbar ƙawa ga ƙasar Iran. Haka zalika tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka mai da martanin kisan kiyashin ƙasar Isra'ila a Gaza ta hanyar shiga wannan yaƙi. Jiya kaɗai dai ƙungiyar Hezbollah ta bayyana cewa ta harba rokoki guda 48 kan sansanonin sojojin ƙasar Isra'ila da ke kan iyakokin ƙasar, inda ta ƙara harba wasu rokokin guda 10 da ya sanadiyar mutuwar da dama daga cikin sojojin ƙasar Isra'ila da ba a bayyana adadinsu ba, haɗi da raunata da dama daga cikinsu. To yanzu kuma mu da wannan gida Najeriya. Duniya ta san cewa Najeriya ita ce wadda tafi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki a faɗin nahiyar Afirka. Haka zalika ɗaya daga cikin manyan ƙawayen ƙasashen yammacin duniya. To a jiya dai Najeriya ta fara nuna alamun warware mu'amalarta da ƙasashen yamma, inda ta bayyana yunkurinta na shiga ƙungiyar BRICS domin ta zama ƙasa mai tasiri ta fannin tattalin arziki a faɗin duniya, kamar da gidan jaridar Bloomberg ta rawaito. A cewar ministan harkokin wajen Najeriya, Yusuf Tuggar, Najeriya na fatan shiga ƙungiyar BRICS nan da shekaru 2 masu zuwa. Ya kuma bayyana aniyar ƙasar na shiga wasu ƙungiyoyin daban masu fa'ida da kuma kyakkyawar manufa. Ya ƙara da cewa Najeriya za ta ɗauki shekaru kafin ta yanke shawarar suwaye ƙawayenta. Najeriya na buƙatar kasancewa cikin ƙungiyoyi kamar irin su BRICS da G20 da dai sauransu. Domin idan a ce akwai wani ma'auni da ake so ƙasa ta cimma, kamar a ce na tattalin arziki da yawan jama'a, to babu abin da zai sa a ce Najeriya ba ta cikin wannan lissafi. Amma kuma abu ne da 'yan Najeriya su kansu suka daɗe suna jira su ci. To masu kallo na, duka duka anan ne na kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku iya cewa? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar ku manta ku follow, ku like, ku share, sannan ku taya musulman da ke faɗin duniya da ke cikin rikici addu'a. Kasance tare da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bashin ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyon mu na gaba.